To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda aka yi musu rashi na ‘yan uwa ko waɗannan mutane da suke ta kama jama'a wanda aka kama da ahalinsu, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka taimake mu ka fitar da su daga cikin halin da suke ciki. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu. Dukkanin wanda yake cikin wata rayuwa ta yunwa ko ta kunci, ya Ubangiji Allah ka fitar da shi. Allah, wannan gwamnati da muka shigo, waɗanda wasu da yawa har yanzu ba a gane inda ta dosa ba, Allah kai ka san gabanta ka san bayanta, Allah ka kawo mana sauƙi domin soyayya take tsakaninka da Sayyidina Rasulullahi. To mutane, a ku yi haƙuri, sakamakon shi da abin da aka ce ana yin shi yau da kullum, to dole ne Allah shi kaɗai shine baya gazawa, kuma Allah shi kaɗai shine baya samun matsala a dukkanin abin da isaita. Amma in dai mutum ne kai ka yadda kai ɗan adam ne mai jan iska numfashi, to kai fa mai kasawa ne. Da haka komai sai Allah ya so ya ga dama ake yi. To ku yi haƙuri, kuma muna jin daɗi ko muna muku addu'a ta saurare da abubuwa da kuke turo mana na jin daɗi. Masu abubuwa da yawa kuma na neman buƙatu a gun Allah, Allah ka biya musu. Ubangiji Allah ka yanke mu kowa wahala. To mun dawo dangane da abin da ya shafi wannan abu da muka yi niyya muke kawo muku shi, musamman muna bin Asma'ullahi Husna ɗin nan, muna dudduba sunaye na Allah waɗanda za su hau kan sunan mutum. Ba wai shaci faɗa a'a kawai ka ɗauko wancan suna ka ce ai za a iya yi. A'a, sunan Allah kowanne in ka karanta akwai lada, kamar ayan Alƙur'ani ce. Duk wacce ka jata kowace manufa Allah zai iya ma abin da kake buƙata. Amma shine abin da ake cewa kamar ra'aitan nasa. Shi abin da duk zaka yi shi kan ilimi to baya ɓaci, baya faɗi, baya lalacewa, sai dai ka ɗan jira time. To akwai bugun da muke na hisabi, mu haɗa sunaye mu ga to wanne suna ne na Allah zai hau kan sunan mutum in mun cire da adadin da muke rabawa. To wannan suna na Allah, saboda mun zaɓo shi kuma a cikin na mutane mun zaɓo wani. To akwai mutane masu sunaye daban-daban da suke ta kiran mu akan nasu, to muna zuwa. Sannan kuma akwai wasu da mun yi irin su, amma wasu sakamakon ba su fuskanci waɗancan ba sai su ta kira suna cewa ba a yi nasu ba. To shi amfanin wani abu duk muna taimakon junanmu ne saboda musifa da ta lullaba bayan Allah. Allah ka kawo mana afuwa. To yau gashi Allah ya kawo kan masu suna Aminu. To ran nan mun yi Amina. To wannan mai suna Aminu, a sai ka yi haƙuri, burjanka yana ɗauke da wasu abubuwa da yawa. Na farko sai ka dinga addu'a akan Allah ya hana zuciyarka baɗala da shaye-shaye, saboda shi birjin birji ne wanda yake nari. To narin birji kuma mutum na iya aikata wasu abubuwa ba tare da ya so ba, kuma za ka same su mutanen kirki ne kuma suna da gaskiya. To amma sukan shiga wani hali wanda wasu wanda ba su gane ba su ta munafuncinsu. Shi duk abin da ka ga bawa na Allah yana yi, in har baka muradin shi da yi, musamman musulmi ne ko ba musulmi ba ne, Allah yana ansan addu'a. Ka ɗauka duka bayi na Allah ne. Samu wata aya ko samu wani sunan Allah wanda kaga cewa zai hau kan mizani, ka roƙi Allah akan Allah ka raba wani da abu kaza da yake, Allah na son wannan addu'an, kai ma mala'iku za su yi maka. Eh, to saboda haka shi Allah ya sa mala'ikunsa suna wa mutanen kirki addu'a da managarta bayi da bayi waɗanda suke roƙon mu wasu addu'a akan su samu sauƙi. To kan wancan da kai mu addu'a ya samu sauƙi, kai zaka fara samu. Da haka masu suna Aminu, mun cire wannan sunan Allah shine abin da ya ba mu, sai ya ba mu ya Rahamanu. Wannan ya Rahamanu, Arrahamanu mai kyauta ne a duniya, kuma yana jin kai, yana ba kafiri, yana ba musulmi, yana ba kowanne irin ɗan adam. Saboda haka wannan gashi 3333, 3333. Idan ka riƙe adadin ko ka ji a bakina sai ka ɗauka 3333. Amma in so samu ne, kakka sa ganda Aminun Lahi, kakka sa ganda Aminun Lahi ko Amina. Masu Amina ma za su iya yi, masu Aliya ma za su iya yi, masu Nura ma za su iya yi, masu Nafisa ma za su iya yi, masu Maryam ma za su iya yin wannan sunayen. Duk waɗannan sunayen da na lissafa, masu waɗannan sunayen za su iya yi. Kai duk sunan da ya fara da nari, kamar irin su Ahmadu, irin su Duk dai suna da ya fara da nari, kowa ya san masu tafiya a wannan makarantar, ba wanda bai san hawa'i, ba wanda bai san hawa'i, nari, ma'i, turabi ba. To duk wanda ya san sunansa ya fara da alifi ko kuma ya fara da nunun ko ya ƙare, duka dai za ka iya ɗauka. Duk wanda ya yi wannan, musamman ka yi da kyakkyawan nufi, kwana 3 rak, amma in ka gama ka yi sadakan dabino, ka yi sadakan dabino adadin kulhuwallahu. Ina ganin aya 4 take da shi, to ƙwaya 4 kakka raina, kar kuma ka yi yanda ba a ce maka ba. Ga yanda muka gani a rubuce, ga kuma yanda muka gani a ƙa'ida, abin da muka fita haka muka faɗa, ba mu rage ba. An ka je ka ƙara kuma abin bai daidai ba, kai kaso. Wannan mun yi ne don neman yarda Allah da wannan azumi da muke mai falala. Allah, dukkan waɗanda suka yi wannan addu'a akan matsalarsu, Allah ka yaye musu, Allah ka kawo musu sauƙi da aminci cikin rayuwarsu.